To fa, gina masallacin da Momee Gombe ta yi ya jawo cece-kuce da rikici. An kashe mutane 15 a jihar Zamfara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa gina masallacin da Momee Gombe ta yi ya jawo cece-kuce da rikici. A halin yanzu fa babban topic ɗin da ake tattaunawa a masana'antar TikTok shine wannan gina masallaci da Momee Gombe ta yi. Inda aka samu kuma wani malami inda ya fito ya ce ita fa Momee Gombe ta gina wannan masallaci ne da kuɗin haram. To don haka fa wannan masallaci a banza ta yi shi. To a halin yanzu fa an samu magoya bayan Momee Gombe inda suka fito suka fara kare ta. Inda har ta kai ta kawo fa a yanzu ana so a haddasa rikici a tsakani. To masu sauraron mu, sannan za ku ga yanda fa aka tashi da wani mummunan labari a yau. Inda aka ci karo ko kuma dai in ce aka tashi da wannan mummunan labari na kashe mutane 15 a jihar Zamfara. Inda a halin yanzu fa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi ne suka karaɗe shafukan sada zumunta na shugaban tsaro na jihar Zamfara, inda ya fito ya ce muddin fa aka baka bullet a matsayinka na jami'in tsaro, in dai baka kawo gawa ba, to wallahi tallahi sai an ci ƙaniyarka kuma sai an sauke ka an kulle ka. Masu sauraron mu, bari saka muku fayafayen bidiyon sai ku gani idonku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Kai wai a nan wai a matsayin ka, wai ma zan ce a matsayin ka malami, dan kai da malami ne wallahi ba za ka yi wannan jahilcin ba. Na rantsi da girman Allah ba za ka taɓa yin wannan jahilcin ba. Su da kake cewa su ne jahilan, wallahi kai ne babban jahili wanda bai san ciwon kansa ba. Kai yanzu har za ka tsaya shaidar ranar gobe kiyama da kuɗin fasikanci ta gina masallaci? Za ka tsaya shaida da kuɗin fasikanci take amfani da su, ko kuma za ka tsaya shaida ka tamaimai ka ce ga namijin da ka taɓa gani ta taɓa, ko kuma tana mu'amala da shi, ko kuma tana gogan shi? Tsakaninka da Allah za ka buɗe baki za ka iya fito da wannan shaidar? Amma ta gina masallaci, masallaci ko da wani kuɗi ma ta gina masallaci, har za ka buɗe baki ka yi magana? Shi yasa wallahi na ma rasa me ma zan ce maka. Kake fitowa kake zaginta, ita fasika, ita yar iska, ita mini. Kai kuma menene? Kai ne babban jahili, babban fasikin wallahi, ba ita ba. Kai ne katan babban jahilin, babban fasikin ma. Tana can baiwar Allah ta gina masallaci, Allah ya kai wa iyayenta lada a kabarinsu, amma ku kuna nan kana zaginta. Ku da duniya ba abin da aka isa a yi a duniya, ba abin da aka isa a yi wanda za ku ce an yi komai. Mutum ya yi na alkhairi bai yi daidai ba, ya yi na shar, komi a duniyan nan kai baka yi daidai ba, sai ka samu wasu tsinannu sun kushe ka. Wa'inda suka san ciwon kansu, wa'inda suka san me suke, suka san tunanin da suke, dole su jinjina mata, dole su jinjina mata su wa'inda suka san me suke. Kai da baka san me kake yi ba, dole ka zage ta, har kana buɗe baki kana ce mata ita fasika, menene menene. Kai dan girman Allah, idan yanzu in tambaye ka, idan baka haihu ba, wani naka ya haihu, wani nakan yanzu misali idan kai baka haihu ba, kuma na san ai ba za ka rasa haihuwa ba, ka zo wucewa ka ji ana cewa kanwarka fasika, yar iska, menene, za ka ji daɗi a ranka? Ko da tana iskancin za ka ji daɗi? Balantana kai baka da shaida akan wannan tana iskancin ko kuma ba ta yi, baka da shaida wanda ko ranar wallahi Allah ya tsaye da ku, wallahi ba za ta taba yafi maka ba. Ya Allah ya tsaye da ku ranar gobe kiyama, ka yi shaidan ka tattaro mazajen daga ganta da su suna fasikanci ko kuma suna iskanci ko kuma suna goganta, wallahi ba za ta yafi maka ba, ba za ta taba yafi maka ba duniya wa lahira. Kuma wallahi ka canja. Wa'inda ma suke sauraron kana faɗakar da su, kana musu menene, su ne ma manyan jahilai, katan katan jahilai, ba wasu ba. Saboda ne wanda ya san ciwon kansa, malami mai adalci, mai hankali, ko da iskancin take, sai dai ka kira ta ka ce mata gashi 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 ta daina, ko kuma ka sa ta addu'a da ba wai ka fito duniya ka fito kana ce mata fasika, kana ce mata me, kana ce wa yan fim yan iska. Za ka tsaya musu shaidar, za ka tsaya ka ban ma da lokacin ka wallahi. Ka san ka gyara, ka koma makaranta, ka je ka ƙara ilimi, saboda wallahi wannan ilimin naka ba komai bane ba shi. Wallahi rashin tunani ne kawai da rashin abin yi. Ku fito kuna zagin bayan Allah, ba su sani ba, ba su san ka ba, ba ma ta san sharar da ta ijiye ka ba, ba ta san ka ba, ta san bola da ta ijiye ka ba, za ka fito kana zagin ta.
Banza marasa aikin yi, dai ku zauna ku kafa kyamara ku ta ɗuɗɗura mutane zagi. Masallaci ta gina shi, ta gina, in Allah da Allah zai kawai iyayenta lada cikin kabarinsu. Banza mara aikin yi.
Na rantse da Allah babu wani nika tsoro cikin waɗancan mutanen. Na rantse da Allah yau na yadda in zama cikin wurin ka, in zama tare da waɗannan mutanen. Na rantse da Allah kan kare mutuncin. Domin jiya na dawo da umra, ina Kaduna, mai daraja gwamna ya samu wannan labari kuma ya umarce ni duk abin da nake in bar inda nake in zo wannan gari kuma in tabbatar da cewa an yi jana'izar wannan mutane tare da mu. Wannan shi ya nuna wannan shugaba na adali kuma ya san abin da haƙƙin jagoranci. Wannan abu da ya faru wani abu ne wanda ba baƙo gare mu ba, to amma dai ba haka nan muke so. Allah ya alƙawali a cikin Alƙur'ani ne cewa iza ja'a ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan ajalin rayuwa ya zo, ba mu jinkirta mata da sa'a guda kuma ba mu ƙara mata, ba mu naƙasa ta da sa'a kuma ba mu ƙara mata. Baki abin da ya ɗiba ya ce likulli shay'in ajal, komi yana da ƙarshe. To sai da yadda waɗanda suka ƙare ɗin, to shine abin lura, domin mun sani kam ana mutuwa irin wannan mai yawa. Yanzu ga wasu kaburku wanda annan kuɗan jaye waɗancan kaburburan, ku jaye, ina so.
A ɗan haka nan da Allah.
Wannan kaburbura wasu waɗanda suke iya ruwa ɗaiɗaiku su ne aka rufe ɗaiɗaiku. Waɗanda ba su iya ruwa ɗaiɗaiku su ne aka game wasu biyu, wasu biyu, wasu biyu, wasu biyu, wasu biyu. Wanda duk inda aka samu irin wannan jana'iza shine ya tabbatar da cewa akwai abin da Bature ke ce ma massive casualties, ma'ana mutuwa mai muni ko mai yawa. To shugabanni, wannan ya isa aya gare mu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa la nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai na tambayi waɗanda mun ka aiko zuwa gare ku, kuma wallahi sai na tambaye ku da an ka aiko ma. To na Allah ba magana annaba ɗaya yake ba, yana magana har da waɗanda ka jagoranci al'umma. To wannan wani ƙalubale ne gare mu, mu shugabanni, har da ni, har da ni. Abin da nake yi, ina ƙoƙari ne in ga na ɗauke nauyin da Allah ya azaman da wanda mai gidana ya turo ni in wakiltai shi ma in ɗauke mai nauyi a madadi ne in ɗauke nauyin. To amma ko wasu hukumomi da su ma yana da kyau su yi abin da ya kamata, wanda irin haka in an da an yi abin da ya kamata, to ba za a samu haka.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu gina masallacin da Momee Gombe ta yi ya jawo cece-kuce da rikici. Inda a halin yanzu fa kowa ya samu abin faɗa a masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu fa kowa yake fitowa yake tofa albarkacin bakinsa tun bayan wani malami fa da ya fito inda ya ce Momee Gombe ta gina wannan masallaci ne da kuɗin da ba na halal ba. To a halin yanzu fa wannan malami ya yi katobara sannan kuma ya jawo kansa, domin kuwa fa 'yan uwanta ko kuma dai in ce mutanenta magoya bayanta kenan sun fito inda suka fara tsine wannan malami. Sannan za ku ga yanda aka koka bayan da aka kashe ko kuma dai in ce 'yan ta'adda suka kashe mutane 15 a jihar Zamfara. A halin yanzu fa wannan abu ana ganin tamkar da sauƙi, amma fa yanzu abun sai ƙara ta'azzara yake yi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.